Assalamu alaikum abokan sana'ar mu 'yan downloading. Ina so in yi amfani da wannan damar domin in sanar da ku shahararren fim ɗin nan namu mai suna Mahadi. Duk mai son fasta fim ɗin nan ya je ya siya a gurin ejojinmu da suke zagaya lungu da saƙo na jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Don haka ina son in yi amfani da wannan damar, ku abokanmu 'yan downloading, ku sai fastan nan. Kada a zo a samu matsala, mutum mu same shi da kayan mu bai sai fasta ba. Ya sai fasta inda ya dace domin ya kasuwancinsa cikin kwanciyar hankali, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa na samar da waɗannan fina-finai ingantattu. 'Yan downloading, ku ba mu haɗin kai domin ciyar da kasuwancin mu gaba, domin mu abokan kasuwanku ne, ku abokan kasuwancin mu ne. Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna alfahari da ku 'yan downloading da ma masu kallon fina-finan Hausa, musamman wannan shahararren fim da muka kawo muku mai suna Mahadi Mai Dogon Zamani. Fim ne wanda ya sha bamban da ilahirin fina-finan da kuka saba kallo. Muna alfahari da ku, kuma kuna alfahari da mu.
Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya, dan Allah ya zami, kaga jikin nata tsanani yake ƙarawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a yi da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je, na ji ana sallama.
Na kuwa.
Baka ne.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwa mace take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kuwa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyarmu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Ƙwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai cicciɓo ta, cicciɓo ta, cicciɓo ta mu tafi.
To.
Ai za ku ga ikon Allah. Bismillah. Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Haji Ja'ira.
Yaya, ka mata bayani da bakinta.
Ai shine zan gaya mata, nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake? A bani in ƙara.
Ka ji Ja'ira? Dakta kanka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa, lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ƙwalsa bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shafi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa muna akan titin kasuwar mata Nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri. Mahadi ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi mene yake? Mahadi aiki ne yake? Mahadi ko cuta yake? Mahadi ko dabaru yake? Mahadi ko ma menene yake? Tausaya masa. Mahadi yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake.
Wallahi Sahura, ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ke ina uya haka kuma? Ki bari in gama moranta mana.
Ke kika sani banza kawai jinni mutum. Ke dai kina da matsala wallahi.
Ki sa hannu ki da ke ni ki dinga tambaya na cewa ni na sani.
An da ke ki din Sahura, ko kina da abin da zaki yi? Sahura! Dala sakani!
Ina jin ka.
Ina ga neman sa ake, ina ga
A'a, ta yaya za a yi kuwa a ce an sai da gidan gonar a haka? Ai ba zai yiwu ba.
Ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan.
A'a. To, ai abin da ya sa nake zan sai da gidan gonar, saboda in sa kuɗin a waccar plaza. Tunda a plaza sai an fi samun alkhairi. Kar ka manta duk wasu kadarori na na rabu da su fa. Gidan gonan nan kuma ba shi da wani amfanin barin shi. Dalili ba ni da mai kulan min da kajin. Kaga ita Liliya ba ta da lokacin kiwon kaji yanzu tana tare da mijinta. Ni ma ban da wanda zai tsaya min akan wannan harkar kajin. Sai zai sa ku a bar wani gidan gona. Amma bari zan jira su za mu yi shawara. Shi kenan.
Mene yake?
Lalle wannan kiɗan wasa farin girki. Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi? Muka yi rawan banza ma ballantana mai dalili? Tur da kai Gambo. Ni wannan zuwan naka ba ta yi min rana ba wallahi, ni ban ga amfanin zuwan nan naka ba. Ba matsala. Bari na je mu ɗaura episode.
Ina ga neman sa ake, ina ga neman
To, Liliya ko ina ta jefa wayar kuma? Na ga kuma yau ranar hutu ce. Kowa na gida na hutawa. To amma bari in lalumi Mahadi ko suna tare.
Yana nan amma kamar ba shi nan. Mahadi makamarsa daban ce.
Kuma shigarsa daban ce, ƙwaƙwalwarsa daban
Ikon Allah. To ina jin wataƙila bacci kike. Ba wanda ya tashi a cikin su.
Mai sihiri. Ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi, mene yake? Mahadi, aiki ne yake? Mahadi, ko cuta yake? Mahadi, ko dabaru yake?
Kafa mutanen nan su mai mun da hannun agogo baya fa.
Menene yake? Tausaya masa.
Kai. Ba za taɓa yiwuwa ba.
Yana ta taimako shi ma.
Kafa na ɗaga momi ta ce a dawo da takaddun nan fa. Ba zan bari kaina ya kulle ba, dole in san me yiwuwa akan lamarin nan.
Kowa nasa ne Mahadi, ga wata can tana
Hello, salamu alaikum momi.
Alo Mahadi?
Ta kamu da
To yanzu ka ƙarasa gida ne?
A'a, ban ƙarasa ba, amma na kusa, saura kaɗan.
Lafiya ko nake ta kiran wayar matarka ba ta shiga?
Momi, da na ƙarasa zan haɗa ku da ita. Amin, na gode. Dole na yi mai yiwuwa. Hello, salamu alaikum Musa. Ina dillalan nan naku? Kaga Musa, akwai labari wanda kai ma za ka ji daɗin labarin nan. Ina da wata kadara mai nauyi ne a hannu, don haka ka haɗa ni da su in zo mu gama sabgar nan. Ok, sai na ji ka. Bari na haɗa kan kadarorin nan in ƙara gaba.
Butuli kawai, ‘yar kunama. Ai san ban tsammaci haka daga gare ki ba.
Ga kinan butulu, ke duk duniyar nan idan ana maganar butulu ai shugaban butulu ta duniya za a baki. Ke kin isa ki faɗa ma wani butulu? Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ya ishe ki baka Aina'u. Wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Oh Allah ko? Daɗina da ke sauna ce wallahi ba kya ganewa. Ayin faɗa miki ni gidan nan da na shigo a ni Aina'u ta ni kaɗai na shigo, babu wanda nake takama da shi. Ni ɗaya da kike gani na gayya ce, ni kaɗai na ishe ki aiki.
Ke da Allah can rufe mutane baki. Sakar ya kila ki kawai.
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kar ki kuskura ki sake nuna da hannu, domin idan na tashi sai na karya hannun nan gaya miki.
An nuna ki da hannu. Na ce an nuna ki da hannu.
Kai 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 kai. Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Kai? To da wa kike? Da wa kike a cikin mu wa kike nufin ki fita ya bar miki gida? Da ni ko wannan tsohuwar kilakin? Ai sai dai in wannan tsohuwar kilakin ta tashi bar miki gida, domin ni a nan gidan na samu wurin zama, zama daren dandam ba inda zani. Ai kin riga kin taro match, saboda ni a nan gidan zan zauna a cikin gidan nan zan buga zawarci na iyayen da nake so har sai miji ya fito na yi aure tukuna, inda rabo inda kuma gida. Idan kuma Allah ya yi da mijin naki zan shige ciki, sai in ga yanda zaki.
Ke gilli, tashi ki bar min gidana.
Ga kinan gilli, barin gida ne ba yanzu ba, ba inda zan je har sai na gama aiwatar da abin da na zo yi.
Ko cuta yake, Mahadi, ko dabaru yake, Mahadi, Koma menene yake tausaya masa. Yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake. Kowa nasa ne, kowa nasa ne Mahadi. Ga wata can tana Mahadi.
Yawwa, hello Badiya.
Kamu da san Mahadi.
Kina ji ko? Ki tsaya ki saurare ni duk abin da zan faɗa miki. Mun samu wata 'yan matsala ne da Bala. Dan Allah ko Bala ya zo gidan nan duk abin da ya ce miki, kar ki tanka. Kuma wannan maganar bana so ta fita ko ina. Ko da ya ce ki tafi gida kar ki tafi, ki zauna dai a gidan har sai kin ga na dawo. Sannan Badiya, kar ki sake in ji maganar nan a waje. Kar ki je gida, na maimaita miki, saboda idan kika je su Umma za su san halin da ake ciki kuma bana so su sani. A'a Badiya, gaskiya wallahi ban san ranar dawowata ba. Amma ko ma dai menene Badiya, mu ci gaba da waya mana, ba ga waya ba, za mu iya communicating ta waya ai. Kawai abin da nake so da ke Badiya, ina ƙara nanata miki kar ki je gida, kuma ko da an zo an same ki, kar ki ƙara kar ki rage daga kan wannan maganar da na faɗa miki. To shikenan, sai kin ji ni.
Ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri.
Ai kuma ƙarya ta ƙare. Wani nuku-nuku zan yi tunda har kin samu nasarar kashe min aure. Ai kuma tunda kika kashe min aure wallahi sai na tabbatar da ke ma kin karɓi naki tiket ɗin. Ki jira ni kiga ƙarshen game ɗin. Ki jira ni kiga ƙarshen game ɗin.
Koma menene yake tausaya masa. Yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake. Kowa nasa ne, kowa nasa ne Mahadi. Ga wata can tana Mahadi, ta kamu da san Mahadi. Kuka ake, kowa yana cewa ina Mahadi.
Samun matsayi bawa da baccin rana. Me zan gani haka?
Ke makauniya ce da zaki zo kina min kaushi da kwakwazo a kwanyata?
A a a a a a a. Tabɗijan. Annabi yayi gaskiya. To ai ni gani ne kin zauna kin yi ɗare-ɗare a falo, kin ɗauki ƙafa kin ɗaura a kan ɗaya, kin riƙe remote kina danna TV, sai ka ce an samu gidan dattijo.
Kul wallahi, kar ki yadda ki sako dattijo a cikin wannan, domin na san darajansa.
Kin ga, ajiye remote ɗin nan, ki tashi ki fita ki bar man gida. Tun da nake faɗa miki wannan maganan, ke kunnen ƙashi ne da ke?
Ai dama na gaya miki ba zan bar gidan nan ba sai na dama miki baƙin kokon gasara. Amma in mijin ne sai in bar miki nawa.
Sannun ku kaji. Sannun ku da ƙoƙari. Ke, a jarmat nan ki tashi ki kama gabanki. Tun ɗazu na ji ana miki warning amma kunne da ƙwaƙwalwarki sun kasa ɗauka, ko dai an ga abubuwan da babu a house ne.
Ke kuma asuwa? Gayan bayan ludayi?
Ai ni na riga na zo kenan zama daren dam a nan. Idda nan, haihuwa nan. Sai kuma ɗayan assignment ɗin na koran matar gidan. Kuma wallahi al'azim zama daram.
Yawwa.
Ina ga neman sake.
Yawwa, bari in zo in nema maka kaina mafita don ya san na ga wannan dotin na 24 hours ne. Ba zan iya ba. Nan masifa.
Ai ta abu, ai ta abu yake karewa.
Makamarsa daban ce.
Yawwa, kaga wannan zai yi.
Ke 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 ke. Ba ki da hankali? Me kike shirin yi haka? Me yake damun ki?
A dawanau ce a kai na karewar hauka.
Ai ko yanzu zan sauke miki ita. Yanzu yanzun nan zan sauke miki. Don wallahi sai na sauke wannan abin, sai na babbaka ki.
Ni za ki babbaka, Liliya? To kafin ki babbaka ni, bari in yanka miki fata da naman jikinki, in ya so sai ki.
Ƙarya kike wallahi. In kin isa ki jira dawowa ta, za ki ga abin da za mu yi da ke. Lawali! Lawali! Lawali!
Na, Hajiya.
Haba da Allah, tun ɗazu ina ta kwaɗa maka kira, uba me kake yi a ciki?
Na yi sallah ne Hajiya, nake addu'a.
Ina kayan aikinka?
Kayan aiki kuma?
Ina nufin kayan aikinka da kake gadin mu da shi a gidan nan.
Awo, suna ciki.
Menene da menene a ciki?
Akwai sanda, akwai aska, akwai kurada.
Ɗauko min kurada.
Kurada, Hajiya?
Eh, ɗauko min. Yi maza maza ka ɗauko min, Lawali.
Kurada, kurada.
Dalla ba ni nan.
Yanzu wannan la'ila tana lafta wani abu. Lawali, ka shiga uku.
Ƙaramar ƴan lahalaha. Ni za ki tsayarwa? Ai na rantse da girman Allah, yadda kika yi min wannan abin ki ma sai kin karɓi naki red card ɗin tukunna. Zuciyata za ta yi sanyi, burina sai ya cika a kanki. In rainin hankali. Ke kuma da kallon ko in tsira wannan idan naki da gaskiya.
Ni za ki take wa ido? Ƙaramar 'yar asha?
Ni kike kira da ƙaramar Aisha?
Me kike garar da shi? Me kike takama da shi? Ai ke kalan daba kike yi. Kin fi kowa sanin wace ce ni, kuma kin san daga wani unguwa na fito.
Eh, haka ne. Kin yi gaskiya, amma bari in tabbatar miki da cewa ƙaryar daba kike yi.
Na rantse da Allah yau sai na kashe kowace shegiya, ƙananan 'yan iska.
Ga babban ƴan daba nan.
Wallahi Allah, wallahi Aina'u, sai na kakkafe miki rayuwa, sai na katse miki rayuwarki, sai na kafe ki, na rantse da Allah sai ruwan sha sai ya gagare ki sha. Zaki san da ni kike.
Wayo, wannan matan, na rantse da Allah. Shegu 'yan iska. Habawa. Wallahi yau dai daba da ta'addanci a gidan nan. Wallahi yanzu aka fara shi. Wayo! Da gaske fa Liliya ta haukace. Wannan ma me za ta mu?
Sahura, ki buɗe ƙofar nan. Na gaya miki ki buɗe ƙofar nan, ki fito ki zo ki kama gaban ki ki bar gidan nan. Na ce miki ki fita a gidan nan. Kai? Ni da gidana? Ku zo ku same ni ku dinga ce min mahaukaciya? Na rantse da Allah za ku san kun yi da 'yar halak. Duk sai na nuna muku na fi ku hauka.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Kwakwalwarsa daban ce. Ai gashi na abin kamar mai sihiri. Ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mene yake? Aiki ne yake? Ko cuta yake? Ko dabaru yake? Ko ma menene yake? Tausaya masa. Yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake. Kowa na sani, kowa na sani Mahadi. Ga wata can tana Mahadi, ta kama da san Mahadi. Kuka ake, kowa yana cewa ina Mahadi.
Me yake dafa min a kicin mayya? Ba da kin sha maganin ba, kin kwanta? Ko ciwon bai lafa ba ne?
Ki buɗe min kicin ki fito min daga ciki, kin ji mayya?
Ai ke ce babban maiya, daga jin ƙanshin abinci har kin taso sai ki kuma.
Ni da gidan za ki ringa faɗa min haka? Ki buɗe ki fito na faɗa miki.
Ai sai ki je ki kuma shan maganin ko da guda biyu ne. Ki samu ki je ki kwanta kuma ki kula bar da overdose. Yawwa. Bari in faɗa masa, na ɗauko masa saƙonsa. Saboda ya ƙara jira don ina so sai na lullisa matan nan ne kafin in fita a gidan nan.
To, ni dai Allah ya sa na gane gidan nan. So ɗaya fa na taɓa zuwa. Gashi Sahura tana can tana jira na, ko a wani hali take ciki? Okay. Hello? A'a, kin ga. Ni ma fa ina da wani abu mai muhimmanci da zan je na yi. Wai ina Dr. Rilwan ne? Ai ba ni kaɗai ne ce likita a asibitin nan ba ko? Ni ma fa aikin da zan je aikin ceto ne, don Allah. Please. Okay. To. Hello Sahura. Don Allah ki haƙuri, wallahi har na taho tun ɗazun nan, wani emergency ne a asibiti wallahi ya sa na koma. Amma yanzu I'm on my way insha Allah. You see me in some minutes. Okay, please. I'm on my way insha Allah. Alright, sai na zo.
Tabɗijan. Ruwa yau ya daki babban zakara. Ni za a maida mahaukaciya? Ni da gidana? Ina. Har ko ina son mijina Mahadi. Ba dalilin da zan rabu da shi. Kuma wallahi ban ga wata 'yar iska da ta isa ta zo har gidan nan ta raba ni da mijina ba. Ai ba wai rashin so ba ne yasa muke kula wasu mazan a waje, ba kuma rashin kishin kai ba ne. Hello? Wai dan Allah dan Annabi kai wani irin mutum ne?
Kai baka san ka kira mutum so ɗaya, so biyu, so uku, ka ga bai ɗauka ba ka ƙyale shi, sai ka ce kai ka saya mun waya? Kaga, na faɗa muku, na faɗa ba abin da zan iya yanzu. Ni fa na ce zan yi abin nan. Kuma yanzu na gaya maka ina da uzuri, ba zan iya zuwa ba. A haƙura a ƙyale ni mana. Ni fa idan aka matsa min sai in haƙura da aikin nan. Sai in daina zuwa aikin nan ba dalili. Haba da Allah. Haba, sun san me yake damun mutum? Ai ta buga maka waya, ai ta buga maka waya.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri. Mahadi ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi mene yake? Mahadi aiki ne yake? Mahadi ko cuta yake? Mahadi ko dabaru yake? Mahadi ko ma menene yake? Tausaya masa. Mahadi yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake. Kowa na sane, kowa na sane Mahadi. Ga wata can tana Mahadi, ta kama da san Mahadi. Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi.
Shi dai wannan kullum kwanan duniya. Ah. Eh, Hajiya, lafiya kike ƙoƙarin shigewa cikin gida haka kai tsaye ba sallama?
Ikon Allah sai kallo. Kai kuma daga ina? Har kake tambaya na wai ina zan je? Ikon Allah.
Kai a wakan kaɗa miya, kalle kafa.
Wannan kuma magana ƙarya ne, domin dole yanda na gaji da ganin mata suna shige da fice irinki, ya zama dole na san wace ce ke kuma ina zaki a matsayina na mai gadin gidan nan.
Wow. Okay.
Haɓa.
Lalle ka cika.
Ai kowa zaki kira.
Wanda yake kowa na sani.
Hello, Dr. Safa, ya dai? Na nema na ki shigowa, ki bige shi mana kawai ki wuce. To in hakan yake so ba kawai sai a fara ba?
Bari dai in cire glass ɗina ka ƙara ƙwaya cikin idona sai ka fahimci da wa kake magana.
Ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan.
Safa?
Hajiya, wallahi kin ganta nan, wata ƴar kokawa ce kin ganta nan kuka kawo ta.
Kin yi mamakin gani na ne?
To ai dole in yi mamaki.
Sha sha sha, saboda na tako sawunki ne shine kike so ki min akuyanci?
Okay. Ke ma da abin da kika zo kenan?
Ki jira mana sai ki gani kuma sai ki tabbatar.
To shikenan. Kafin in gani, ke bari in nuna miki yanda ake, bari ki gani, ki ga za.
Mene yake?
Wato Zara, akwai wani abu da nake so da ke, ya kamata ce kuma kin fahimce shi. Ya kamata ce ki riƙe mana sirrinmu, kada asirin mai tonu. Kar ki sake ki je ki wani abin da zaki jawo mana abin kunya yanzu.
Abun kunya da ya wuce ta ɗauko cikin wani ƙato ta kawo maka cikin gidanka, shi kake kira wai kar in je in kai maka abun kunya waje?
Daman shaidaniya ka aura ka ajiye a gida ban sani ba. Dama wani shaidaniyar kake kira da sunan matarka. Daga yau sai yau, ka sa a ranka cewa babu ni babu magana aure a tsakanina da ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nufi? Kana nufin ba zan iya haihuwa ba kenan? Ba zan kwantar da hankali na ba. Kai mun bayani don girman manzo Allah. Zan haihu ko?
Gaskiya ne ba ki taɓa yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zara ta cuce ni. Zara ta ci amana ta. Zara ta yaudare ni.
Yusuf, me yake faruwa? Faɗa mana abin da yake faruwa.
Ke dala yi min shiru da Allah, ai kin ji an tabbatar da cewa kin tabbatar da cewa ni ina haihuwa. Ke ce da irin mugayen halin da kike je ka aikata a baya yanzu suke tambaye ki. Shi yasa kika samu wannan matsalar. Kin san ni ko ina haihuwa, dan haka dole ni ma ina buƙatar Ubangiji ya ba ni ma nawa haihuwar. Ke kuma da mugun halinki sai ki je ki karata. Ba da Allah. Sadiq, ya na ga sai wani kallo na kake ne?
To ai dole in kalle ka, Yusuf. Gani ne ka taho sai wata fara'a kake yi kamar wanda aka albishiri zai ga gwamnan garin nan yau.
Matuƙar bokaye da 'yan tsubbu suna rayuwa a duniya, ina rayuwa a duniya. Hawayenki ya daina zuba, Zara.
Wallahi Abba ban sani ba. Kawai ina zaune ta kira ta ce min in zo wai za mu yi magana, shine da na zo take ce min wai ta fasa aure na.
Ta fasa auren ka?
Wallahi ƙarya yake yi. Na shiga hukuna. Ba zan kwantar da hankali na ba wallahi.
To a da lafiya ko?
Wallahi ba da ban lokacin sallah ba. Allah da ba zan tafi ba.
Me yasa?
Tabbija. Wa nake ga kamar Yusuf mijin Zara?
Kai! Ina wallahi ba zai yi. Wallahi tallahi ni da gidan Yusuf mutuwa ce kawai za ta raba ni da shi. Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu. Wallahi sai na koma gidan Yusuf.
Ban yi mamakin wayannan kalaman naki ba. Saboda shedan ne yake buga miki ganga kike taka rawa. Don haka ki sani ina da labarin ki babi babi.
To ai ban yi mamaki ba dan kin samu labari na, saboda kuwa kina auren babban munafiki.
Wannan dalilin ba zai sa ki fasa auren Yusuf ba. Saboda kawai matarsa ta zo ƙofar gidanku ta miki barazana sai ki ce kin fasa auren Yusuf.
Ni ba zan iya wannan tashin hankalin ba. Shi yasa na zaɓi kawai in kira shi in gaya mai cewa na fasa.
Wannan wace irin rayuwa ce? Kai amma fa Zara ta cika munafuka mara kirki. Wai duniya ina zaki da mu ne?
Kar bakin ke ƙara cewa ba ni da zuciya. Kar ya ƙara wannan kuskuren.
An faɗa maka Yusuf, an faɗa maka baka da zuciya. Kana da zuciya ne? Ai ka daɗe da yadda zuciyarka kare ya ɗauka.
Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka gama hadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi makamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi, ai gashi na abin kamar mai sihiri.